أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Yau muna cikin kwana 22 a wata na Zulhijja, shekara ta 1445 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai 28 a watan Jun shekara ta 2024 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, muna tare da Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima hafizahullah. Insha Allah muna ɗauke da tambayoyi wanda muna so shehi ya yi mana cikakken bayani a kansu, akan wayanda suke nasabta kansu akan Ahlus Sunna wal Jama'a. Kafin mu zo akan su wane ne Ahlus Sunna, muna so shehi yau ya yi mana bayanin me ake nufi da aljama'a, kuma su wane ne aljama'a, kuma menene muhimmancin bin jama'a, da kuma wace hanya ce in an bi za a bi jama'a. Muna so shehi ya yi mana cikakken bayani insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki, kuma bayan girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a tambaya gaskiya yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a wannan lokacin, sabida musulmai suna buƙatar su san aljama'a, kuma hanya da mafi dacewa ga su in har suna so su samu tsira a gurin Allah maɗaukakin sarki. Domin daga cikin athar ɗin malamai da suke yawaita faɗansa, aljama'atu rahma wal furqatu azab. Allah maɗaukakin sarki ya hore mu zuwa bin aljama'a a cikin nassin Alƙur'ani, a cikin kuma ayoyi da dama waɗanda ba za su irgu ba. Daga cikin shahararren ayoyi da za mu buɗe magana da ita, ayan da Allah maɗaukakin sarki yake ce mana, ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Duk wanda ya saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan shiriya ta bayyana a gare shi, ya kuma bi hanyar sabanin hanyar muminai, to wannan makomarsa wuta ne. Haka nassin Alkur'ani ya tabbatar mana. To me aljama'a? Gaskiya aljama'a sananne ne, kuma mutane ne bin su shine shiriya, da bin su za a san Ahlus Sunna wal Jama'a, da barin su za a san 'yan bid'a. Aljama'a, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar mana muhimmancinsa a cikin hadisin da yake cewa, la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa bi ihda thalathin. Sai ya ce, an-nafsi bin nafsi, an-nafsi bin nafs, wa thayyibi zani, al-mufariq lidinihi, المفارق التارك لدينه المفارق للجماعة. To abin nufi da al-mufariq lil jama'a, duk wanda ya bar addini, duk wanda ya bar jama'a ya bar addini, a faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ashe za mu fahimci muhimmancin bin jama'a, kasancewar barin jama'a barin addini ne. Shi yasa akwai lokacin da Hudhaifa ibn al-Yaman yake tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in wani zamani in ya iso da za a samu mutane suke da rigan musulmai, suke da rigan 'yan adam, amma suna da zukaken shaidanai, za su yi magana da harshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za su kuma yi da'awar shiriya, Kuma ba su kan shiriyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su kuma wa'annan mutanen, shi Huzaifa ibn al-Yaman da ya fahimci cewa in har suna da'awar sunnar ma'aiki kuma duk suna da'awar shiriya, alhali kuma ba su kan shiriya, to wannan abin fa yana da haɗarin gaske. Don haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka yi mana misalin su mu gane su saboda mu guje su. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, e, su ne du'atun ala abwabi jahannam, masu kira da sunan suna kira zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, amma akan jahannama, wutan jahannama suke. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, duk wanda ya amsa kiransu to za a faɗar da shi cikin wuta. Sai aka nemi hanyar tsira daga wayannan mutanen. Shi Hudhaifa ibn Yaman yake tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ya zan yi in tsira daga wayannan mutanen? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, talzamu jama'atal muslimina wa imamahum. To hanyar tsira hanya ne ɗaya, ba shi da na biyu, shine ka lazimci jama'a kuma ka tabbata akan abin da malamai magabata ahlus sunna suka tabbata. To a cikin wannan bayanin za mu fahimci cewa ma'aiki ya yi gaskiya, kuma dole mu yadda ya yi gaskiya domin dalilai guda biyu. Dalili na farko shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, duk abin da ya faɗa daga wahayin Allah yake faɗa, na ɗaya kenan. Na biyu, gashi kuma abin da yake faɗa mun gan shi a zahiri, mun gan shi a aikace, mun ga kuma mutanen, kuma za a ci gaba da ganin su. A lokacin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, saboda kasancewarsa a cikinsu, kaga sun samu tsira. Amma lokacin da babu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba mu tare da shi, to dole mu san hanya ta jama'a da ya dace mu bi. Shi yasa mutane masu da'awa, masu da'awar sunna, masu da'awar bin littafin Allah, masu da'awar magabata sun yawaita a cikin mutane. Masu da'awa ce, ba masu gaskiya ba ne. Ta nan aka samu takhallufi. In an ce takhallufi, ai ci baya, ci baya da musulmai suka samu ta ɓangaren waɗannan mutanen aka samu, domin za ka samu waɗansu shashashu waɗanda ba su ma kai a zaunar da su a makaranta ta ibtida'iyya a ilimi ba, suna tuhumar waɗanda suka tsaba musu a ta ɓangaren furu'ul maqasid, suna tuhumar su da bid'a, ana ce musu 'yan bid'a. Sun ɗauka bid'antar da mutane da kafirtar da mutane shine addini, kuma wannan tuhumar tasu da suke wa aljama'a ba ta kan ƙa'idar ilimi, ba ta kan kuma ba ta ginu akan madogara da ya dace ta dogara ba. A hakikanin gaskiya, in an duba su masu wannan tuhumar, masu yi wa mutane wannan tuhumar, su suka dace da wannan tuhumar da ake wa mutanen da suka saba musu. Ta ɓangaren aƙida su suka cancanci wannan tuhumar, ta ɓangaren furu'i su suka cancanci wannan tuhumar. Domin ta ya mutumin da yake kan aƙida ta hawadis la awwala laha, yake kan aƙida ta fana'un nari, yake kan aƙida ta jismiyya, kuma ya tuhumi sauran mutane da bid'a? Asalin bid'ar fa shi yake kai, amma yana tuhumar sauran musulmai da bid'a. Ta ya mutumin da ya saba wa ijma'in sahabbai, ya saba wa ijma'in tabi'ai, ya saba wa ijma'in waɗanda suke bayansu, irin ijma'i da aka yi akan saki uku a lafazi ɗaya uku, hakan kuma ijma'in da aka yi akan ziyara ta ga makabartar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin ijma'in da aka yi akan jawazi na tabarruki da a yi tabarruki da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi wannan mutumin shi kuma yake tuhumar waɗanda suke yin tabarruki da kuma tawassuli da kuma suke ziyartar makabartar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da bid'a. Ta ya mutumin da ya haddasa zikiri ya sanya shi cikin sallah, ya kuma haddasa wani sadaka bayan sallah, ya haddasa wani sadaka bayan sallan juma'a, Kuma ya san cewa wannan ba shi da madogara a littafin Allah da sunnar ma'aiki, shi yake tuhumar mutane da cewa su 'yan bid'a. Ta ya mutumin da ya haddasa wani zikiri ta musamman, ya haddada masa adadi 70, ya kuma sowa kowane mutum ya yi shi, ya kuma ambaci falala mai girma ga wannan zikirin ba tare da wani madogara na ilimi ba, shi yake tuhumar mutane da 'yan bid'a? Ne ya mutumin da ya haddasa wani zikiri, ya sharɗanta masa muwazaba akan wannan zikirin, ya haddada masa adadi 40, ya kuma sanya masa lokaci tsakanin sunnatul fajri da salatul fajri, kuma ya je yana tuhumar waɗanda suka yi masa niza'i ko kuma waɗanda suka tsaba masa da 'yan bid'a? Ta ya mutumin da ya tara mabiyansa yake ba su labarin abubuwan da ke cikin zukakensu, tare da cewa yake kuma ba su labarin abubuwan da za su faru nan gaba, yake ba su labarin abubuwan da ke cikin Lauhul Mahfuz, har ma yake rantsuwa ba ma sau ɗaya ba, sama da 70 yake rantsuwa akan cewa abin da ya ganin nan gaskiya ne, kuma shi wannan mutum yake tuhumar mutane da su da cewa 'yan bid'a? Ta ya mutumin da yake da'awar cewa ana saukar masa daga ainihin akwatin ilimin Allah, yana ɗaukan ilimi da yake so a cikin wannan akwatin, har ma yana da'awar cewa ilmomin da suke cikin wannan akwatin suke zuwa masa, kuma suna yana zaɓen ilimin da yake so a cikin wannan akwatin, shi ainihin wannan mutumin kuma yake tuhumar mutane da cewa su 'yan bid'a? Ne mutumin da kuma yake da'awar cewa duk wanda ya saki matansa yana cikin tsananin fushi, sakinsa ba zai zauna ba, a lokacin da ya saba wa littafin Allah da sunnar ma'aiki, kuma yana da'awar cewa shine Ahlus sunna, sauran mutane da suka saba masa kan wannan fahimtar su ne 'yan bid'a? Ta ya mutumin da duk lokacin da aka aje jana'iza a gabansa don ya sallace shi, to shi ba zai sallaci wannan gawar ba sai ya shawarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya gan shi, ya tambaye shi, ya tabbatar masa cewa mumini ne kafin ya sallaci wannan gawar, wanda yake kan wannan aƙidar shi yake tuhumar mutane da cewa su 'yan bid'a? To menene jama'a? In an ce jama'a, ana nufin abin da halifofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai, jumhur ko kuma gaba ɗayan sahabbai suka yi ittifaki akan halalcinsa ko haramcinsa, shine abin nufi da jama'a. Kuma wannan shine abin da nassin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, abin da kuma nassin Alkur'ani haka ya tabbatar mana. Nassin Alkur'ani yake ce mana: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Nassin Alkur'ani abin da ya tabbatar mana kenan. Kuma nassin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: usikum bi taqwallahi was sam'i wat ta'a wa in ta'ammara alaikum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum min ba'di fasayara ikhtilafan kathira فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجز وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Wannan nasi na Alkur'ani da nasi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana ina jama'ar suke, kuma ya muhimmancin bin wannan jama'ar, muhimmancin bin wannan jama'ar, ka tsirar da kanka daga ainihin mutane da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin cewa suna da jike, suna ɗauke da siffan mutane, amma zukakensu zukaken shaidanu ne, suna kiran kansu su masu da'awa ne, kuma suna kiran mutane ne zuwa cikin wuta, kuma za su faɗar da ku cikin wuta duk lokacin da kuka amsa kiransu. To abin nufi da jama'a, duk abin da khalifofin ma'aiki guda huɗu da kuma sauran sahabbai suka yi ittifaki a kai, ko kuma yawancinsu suka yi ittifaki a kai, ko kuma alfuqaha sab'a fil Madina suka yi ittifaki a kai, shine su ne Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq, Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, Sa'id ibn al-Musayyib, Suleiman ibn Bilal, Abubakar ibn Abu Salama ibn Abdurrahman da kuma Kharija ibn Zaid ibn Thabit al-Ansari da sauransu, abinda suka yi ittifaki ko kuma abinda malamai huɗu, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam al-A'zam, al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, al-Imam al-Hafiz, al-Imam Shafi'i, alim al-Hijaz, haka Imam Ahli Sunna Ahmad ibn Hanbal, su huɗu suka yi ittifaki. Wayannan mutanen su hudun ba wai su huɗu kaɗai ake nufi ba, jumhur, abin nan, jama'a ce ta malamai, aha, waɗanda sun isa a cikin ilimi, sun isa a cikin tsoron Allah, sun isa a cikin wara'u, su suka yi ittifaki akan mas'ala guda, ko haramun ne ko halali ne. In sun yi ittifaki akan wannan mas'alan, to ta zama ijma'i, mas'alan nan ta zama ijma'i. To ko kuma malamai da suka bi su a bayansu, na malaman tafsiri ko na malaman hadisi ko na malaman fiqhi ko na malaman tauhidi ko malaman zuhudi ko malaman luga ko malaman nahwu ko malaman tarihi ko malaman al'adab ko malaman thakafa, suka bi su a bayansu. Misali da abubuwa, zan baku misali kaɗan daga cikin misalan abubuwan da suka yi ijma'i a kai. Kuma ijma'in nan ta faru ne daga wa'annan mutanen har zuwa ƙarshen lokacin da muke ciki. Na ɗaya, a furu'i, kamar yadda muka ƙaddamar, irin su hawadis la awwala laha, wannan kafirci ne a ijma'in sahabbai, kafirci ne a ijma'in tabi'ai, kafirci ne a ijma'in atba'i tabi'in, kafirci ne. Haka ijma'in al'a'immatul arba'a kafirci ne. Ga kuma fana'un nar, shi ma kafirci ne, babu wanda ya yi tsabani akan wannan. Haka kuma at-talaqu salas bi kalima, saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, ijma'in sahabbai ya tabbata kan cewa saki uku a lafazi ɗaya ukun ne. Haka tabi'ai suka tabbata a kai, Abubakar da Umar da Usman da Ali su suka tabbata kan cewa saki uku a lafazi ɗaya ukun ne. Haka kuma tabi'ai da suka bi bayansu, haka kuma al'a'imma, malamai huɗu da suka bi bayansu, haka kuma sauran malamai da suka zo daga cikin malaman duniya gaba ɗaya na kowace zamani sun yi ittifaki akan cewa saki uku a lafazi ɗaya ukun ne. Sai aka waye gari aka samu wa'yansu mutane da wai za su yi jare-jare cikin abubuwan da wayannan mutane suka yi ijma'i a kai. Ban san ko sun fi su ilimi ne ba, ban san ko sun fi sanin Sayyidina Umar, sun fi sanin ma'aiki akan Sayyidina Umaru ba, Sayyidina Usmanu ba, Sayyidina Ali ibn Abi Talib ba. Kenan wayannan mutanen, wayannan Umar da Usman da Ali da kuma sauran sahabbai da suke zamanin Sayyidina Umar, da suke zamanin Sayyidina Usmanu, da suke zamanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, duk ba su fahimci abin da ya gudana a zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, sai su suka gane cewa ukun nan fa ɗaya ne, suka halaltawa mutane. To ka gani, wannan su ne mutanen da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin su da cewa su ne suke da jikin mutane, amma zukakensu zukaken shaidanu ne. Su kuma suna kiran kansu su 'yan da'awa ne. Daga ka amsa kiransu za a faɗar da kai cikin wutan jahannama. Sabida me? Sun bar hanyar jama'a. Duk wanda ya bar hanyar jama'a, to ya bar hanyar addinin Musulunci. Na biyu kuma ga tahrimu mut'atin nisa'i. Mut'atun nisa'i an haramta shi. Duk wanda ya halalta shi bayan wa'annan limamai khalifofi guda uku, Umar, Usman, Ali, duk wanda ya halalta mut'atun nisa'i, to wannan mutumin ya bar jama'a, ya fito shi kaɗai, to ba za a bi shi ba akan abin da ya zo da shi. Haka kamar yadda muka faɗa akan saki uku a lafazi ɗaya. Haka kuma matsala ta al'auli a cikin gado, shi ma ijma'i ne na Abubakar da Umar, ijma'i ne na Umar da Usmanu da Ali. Haka kuma zaujatul mafqud, hukuncin da aka yi, musamman hukuncin da kuke karanta na zaujatul mafqud a cikin Mukhtasar Khalil ibn Ishaq, to ijma'i ne daga Umar da Usman da Ali da kuma sauran malamai da suka bi bayansu. Haka kuma jima'ul muhrimi, aha, shi ma ijma'i ne daga Umar, Usman, Ali, ha daga kuma zuwa mutanen da suka bi bayansu. Haka kuma duk wanda ya saki matansa cikin tsananin fushi, Shi ma matan sannan ya saku, ta saku, ijma'i ne na sahabbai da malamai da suka bi bayansu. Haka kuma duk wanda ya bar sallah da gangan, dole zai biya wannan sallah. Wannan ijma'i ne na malamai magabata. Shi kuma duk wanda ya fito gefe, to shi ba za a kula da shi ba. Haka kuma hudusul alam, mas'ala ta hawadis la awwala laha, kafirci ne daga ijma'in sahabbai har zuwa ƙarshen duniya. Haka kuma mas'ala ta baka'un nari ijma'i ne na sahabbai da tabi'ai da atba'i tabi'in. Duk wanda ya kawo tsabanin wannan, to shi baya tare da jama'a. Duk wanda baya tare da jama'a, shi kuma dama an san matsayinsa. Haka kuma mas'ala ta tabarruki da ma'aiki da kuma athar ɗin ma'aiki. Athar ɗin nan ko ta gurare ne, ko ta zamani ne, ko ta abubuwan da ma'aiki ya yi amfani ne. Hakan kuma tabarruki da kuma salihai ijma'i ne na sahabbai da tabi'ai da atba'i tabi'in. Ga kuma mas'ala ta ganin Allah a cikin mafarki, ittifaqi ne kamar yadda al-Imam Nawawi a cikin sharhansa na Sahih al-Imam Muslim ya tabbatar. Haka kuma ganin mala'iku ittifaqi ne, ganin aljanu ittifaqi ne. Haka kuma ka yi taka tsantsan ko kuma ka yi abin nan, ka yi tanadi ta tafiya don ka ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a makabartarsa, ma'ana a makwancinsa, shi ma ijma'i ne, ijma'i ne tun daga sahabbai, ba a san niza'i akan wannan matsalar ba. To ana same wa'annan mutane masu kiran kansu su 'yan da'awa, kuma da'awar ma sabida tsananin ƙarya da suke wa addinin musulunci suka ce wai da'awar sunna. Sun zo sun bambanta kansu da mutane, musamman jama'a ta musulmai, suka yi inkarin ijma'in nan da malamai suka tafi a kai. Wayannan abubuwan gaba ɗaya an yi ijma'i a kansu, kuma ba za a yi a kula da khilafin mutane, musamman shi tawassuli. Shi tawassuli ba a taba yin magana akan cewa haramun ne ko kuma shirka ne da sauransu ba. A'a, malamai da suka yi magana a kansu, akan karahancinsa aka yi magana. Wa'anda suka tafi akan shi ja'izi ne, su ne jama'a, ma'ana jumhur na malaman sunna gaba ɗaya. In za mu ce za mu irga su, suna da yawa ƙwarai da gaske. To bayan ijma'i ya tabbata, sai kuma aka samu wa'yansu mutane, kamar yadda na faɗa, mutum ne, wa'yannan mutane da suka tsabawa musulmai, suka tsabawa sahabbai, suka sabawa ahlus sunna tun daga farkon zamani har zuwa wannan lokaci, da akida da furu'i gaba ɗaya, su ne kuma suka zo suka haddasa wani zikiri ayyananne, zikiri ayyananne, kuma suka tabbatar cewa shine abin nufi da al'ismul azam. Suka haddada wa wannan zikiri adadi, aka ce 40. Suka kuma haddada wa wannan zikiri lokaci ta musamman, shine tsakanin sunnatul fajiri da salatul fajiri. Suka kuma sanya wa wannan zikirin sharɗi ta muwazaba. Suka kuma hassasa wannan zikirin da kuma wata manfa'a ta musamman, suka ce zai rayar da zukaken mutane. Suka ce kuma duk mai yin wannan zikirin zuciyarsa ba zai mutu ba. Su kuma wa'annan mutane su ne suka zo suka haddasa wani istighfari ta musamman. Suka yi wai istinbatin wannan istighfarin daga hadisin Anas ibn Malik ɗin da yake cewa kullu ibn Adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Suka ce wai an so kowa yayi wannan istighfari. Suka haddada wa wannan istighfarin adadi 70. Suka sanya wa wannan istighfarin sharɗi ta muwazaba. Suka kuma ambaci falala mai girma ga wannan zikirin, har ma suka sanya shi daga cikin auradansu da ba za su fasa shi ba. Suka kuma yi da'awar cewa malaman salaf, malamai da suka gabata, suna yawaita yin wannan istighfarin. Suka kuma ba da umarnin a sanya wannan istighfarin tsakanin sujada guda biyu a cikin sallah. Sun kuma yi da'awar cewa wannan shi magabacin da magabata, wa'annan magabatan da suka ba da umarni a yi wannan zikirin, sun so wa kowa ya yi, alhali kuma shi wannan magabatan, wa'annan mutane da ake kiransu magabata, majahilai ne, ba a san su ba.
Zikirin shine kuma rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Su wayannan kuma mutane su ne suka yi istinbat daga cikin ayatul munajati, idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Suka yi wannan istinbati, suka samo daga ishara ta wannan ayan da kuma tambihi ta wannan ayan na cewa in har an so a yi sadaka a gaban ma'aiki, to za a so a yi sadaka a duk lokacin da aka idar da sallah, sallah ko sallah lokaci biyar ko sallan juma'a. In an idar da sallan juma'a ko sallah lokaci biyar, a yi sadaka, shi ya fi dacewa. Suka ce kuma wai akwai waɗanda suke yi a cikin magabata. Shi kuma ya ce wannan malamin su Ibnu Taimiyya shi ma ya rinka yin wannan sadakar, yake ma ƙoƙarin cewa ya tambayi malaminsa, ya yi mufawada da shi, shi malamin ya nuna masa tambihin wannan aya ta munajati da kuma ishara ta aya ta munajati. To su masu yin hakan in ba su zama 'yan bida'a ba, to ai ba a san 'yan bida'a duniya ba kenan. Su ne 'yan bida'a ta asalin, su ne kuma shugabannin bida'ar. Bid'o'insu suna da yawan gaske, kuma bid'arsu bai taƙaita a furu'il makasidi ba, bid'arsu har ta shigo cikin usulul aqaid, ta shigo cikin akida, akidar da musamman littafin da muka cire shi a kwanan nan, Safa'inu Ahlil Yaman, mun bayyana akidar da suke kai. Duk wanda ya musuluntar da wannan akidar, to a ranan zai gani a cikin 'yan Izala. Na yi musu wannan alkawari, duk wanda ya musuluntar da wannan akidar. To amma ba za a samu ba har abada, har abada, har zuwa ƙarshen duniya ne ba za a samu wanda zai ya isa ya musuluntar da wannan akidar ba. Kuma sun yarda da mai akidar, suna kan wannan akidar. Kuma dama 'yan bida'a a gurin malamai magabata, duk wanda ya tsaba wa musulmai a akidar su ne 'yan bida'a. Amma daga ka tsabawa wani da yawaita wurdi ko da yawaita ko da ɗaukan carbi, sai mutum ya ce maka ɗan bida'a. Da ɗaukan carbi fa, bai san matan ma'aiki ma suna ɗauka ba, bai san sahabbai a cikinsu akwai masu ɗaukan carbi ba. Amma daga an ganka kana da carbi sai a ce ɗan bida'a. To wa yake nufi da 'yan bida'ar? Su wancan yake nufi da 'yan bid'ar fa, ba ku ba ne. Shi yasa su daban suke. Me yasa ne suke yawaita cewa su Ahlus Sunna? Saboda ba tasu ba. Ai daga jin hakan cewa ka san cewa wanda yake wannan maganan yana da wani dan abin kushewa. In har da gaske ne kai Ahlus Sunna, a gan shi a aikace, ba da zage-zage ba, don ba a san zagi daga Ahlus Sunna ba, ba da kafirta mutane ba, ba da bid'antar da mutane ba. Misali, in a raka'an dare ne, yanzu Ahmad ibn Hanbal yana raka 300, zan iya ce masa ɗan bida'a? Amma daga wani ya ganka kana yi sai ya ce maka ɗan bida'a. Shi bai ma san ina bid'ar zai kasance ba a cikin musulunci, ina sunnar za ta kasance a cikin musulunci ba. Daga faɗin hakan za ka san cewa wannan ko hanyar karatu bai ɗauka ba. Sabida me? Sabida babu ya bid'antar da dukkan malamai da suka gabata. Domin in ta fannin fahimtansa ne, ta hanyar fahimtansa ne, in za a irga masa malaman bid'a, daga cikin Bukhari kaɗai za a samu fiye da malami 100 su ne kuma 'yan bid'ar, fiye da malamai 100 'yan bid'a. Don akwai mai nafila 700, mai nafila 500, mai nafila 400. Kai a cikinsu, daga cikin sahabban ma, Abu Darda, Abu Dardan nan kullum sai ya yi tasbihi 100,000 100. To kai da kake 300 a rana, 300 a yamma, ɗan ɗarika, sabida wani ɗari, sabida ka bi hanyar Shehu Tijjani aka ce maka ɗan bid'a. To wannan mutumin in ya samu wani da yake 100,000, ba zai ce masa ɗan bid'a ba? Zai ce masa ɗan bid'a. Don haka wayannan mutane tsarinsu da aka ajiye su a kai wani addini ne daban, ba addini musulunci ba ne. Don haka abin da za a gaya wa mutane shine muhimmancin bin jama'a. Da shi za a gane, da bin jama'a za a gane mutanen nan ba akan ka'idar musulunci suke ba, ba akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke ba. Yanzu abubuwan da muka irga muku na abin nan, abubuwan da muka irga muku kusan abubuwa 10, ina ji kusan abubuwa 10, saki uku a lafazi ɗaya, uku ne ko ɗaya ne? Uku ne ko?
Malaman sunna su suka tabbatar cewa ukun ko kuma malaman bid'a? Amma su da suke cewa su 'yan sunna, su ne ahlus sunna, a haka suke? Sun yadda da wannan? Ba su yadda ba. Kuma waɗanda suka zantar da hukuncin cewa ukun ne ɗin, Umar da Usmanu da Ali, 'yan bid'a ne? Ba 'yan bid'a ba ne. Al'imamu Malik, Shafi, Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa, 'yan bid'a ne? Su ma suka tafi cewa ukun ne. Malamai bakwai na Madina 'yan bid'a ne? Su ma suka tafi ukun ne. Amma su me yasa suka keɓanta kansu, kuma suka yi da'awar sunna, kuma suka yi da'awar cewa su ne ahlus sunna, suka kuma tsaba wa wa'annan mutane, kuma wawaye sun yadda da su? Ka gani inda matsalar yake. Na biyu kuma, mutatun nisa'i, malaman bid'a su suka zantar da wannan hukuncin? Mas'ala ta al'auli, malaman bid'a ne? Haka kuma zaujatul mafkudi, hukuncin da aka yanke a kai, malaman bid'a suka yi? Jima'ul muhrimi, hukuncin da aka yanke a kai, malaman bid'a suka yi? Sakin wanda yake cikin tsananin fushi ya saku, malaman bid'a su suka faɗa? Haka kuma in ka bar sallar da gangan zaka biya, malaman bid'a suka faɗa? Haka kuma a hawadis la awwala laha aka ce kafirci ne, malaman sunna suka, malaman bid'a ne suka faɗa? Malaman sunnan su suka faɗa. Haka kuma baka'un nari, suwa suka faɗa? Malaman sunnan su suka faɗa. Haka kuma tabarruki ja'izi, suwa suka faɗa? Malaman sunna, tun daga sahabbai har zuwa ƙarshen duniya malaman sunna suka faɗa. Haka kuma ganin Allah a cikin mafarki, malaman bid'a suka faɗa? Malaman sunna. Ganin mala'iku, malaman bid'a suka faɗa? Malaman sunna. Ganin aljannu, malaman bid'a ne suka faɗa? Malaman sunna suka faɗa. Haka kuma ziyartar makabartan ma'aiki, suwa suka faɗa? Malaman sunna na ijma'i na duniya gaba ɗaya su suka faɗa. Amma su suka ce me? Suka ce bid'a ne. To su waye yan bid'a? Ka gani, su da suka keɓanta kansu suka fito cikin jama'a, su ne yan bid'ar. Sun tuhumi mutane da cewa su 'yan bid'a, alhali kuma su suka cancanci da wannan sunar. Shi yasa muke gaya wa mutane cewa a aikace za a nuna muku su ne 'yan bid'ar. Abu ne fa Allah ya jarrabce su da shi, bid'ar kenan. Kuma da ya jarrabce su da shi, dama aka ce man ahabba shay'an aksara min dhikrihi, duk wanda ya so abu sai ka ji shi yana yawaita faɗan abu. Allah ya jarrabce su da bid'a, sai ya jarrabce su da kuma yawaita faɗin cewa bid'a, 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 bid'a. Don haka 'yan bid'a na gaske ne masu duba, bokaye, wayanda suke duba, wayanda suke kallon zukaken mutane, suke ba da labarin zukaken mutane, wayanda ko gawa ba a sallaci gawa sai an shawarci ma'aiki, wayanda ka ziyarci ma'aiki ma haramun ne a gurinsa. Sayyidina Umaru a zamaninsa ana rasa ruwa, sahabbai suna zuwa makabartar ma'aiki suna roƙar ma'aiki ya yi musu addu'a. Hadisi ya inganta, hadisin nan bid'a ce? Nasuwa. Kuma Sayyidina Umar ɗin da ya yarda da maganan wannan sahabin, ɗan bid'a ne? Ɗan sunna ne. Aikin da aka yi aikin sunna ne ko aikin bid'a ne? Aikin sunna ne. Amma daga ka faɗa sai su ce maka wannan aikin bid'a ne. To su waye suka yi? Sahabbai ne suka yi. Ka gani, to bambancin addinin su da bambancin addinin ma'aiki da sahabbai, ka gani, ta nan za a gane. Don haka 'yan bida'a ta gaske su ne 'yan izala, wahabiyawa, salafiyawa. Kar a ɓoye, ba zagi muke yi ba, zahiri ne da kuma abin da aka yi a tsabbakance za a nuna musu. Misali, mu ba za mu faɗa abu ba sai mun tabbatar da abin, ga littafi, ga guri kaza, ga wanda ya faɗa, ga lafazin abin da aka faɗa, tukun za a ce maka ga abin da kuka faɗa. Ba wai a zo a zauna a ce malamai sun tafi akan kaza, malamai sun, wannan hanya ce ta ibtida'iyya. Ɗaliban ilimi sun gaji da jin wannan. Malaman ilimi, ɗaliban ilimi ba za su gamsu da ire-iren waɗannan mutanen ba. Dan na ji wayansu malaman su da muka yi bayani akan hadisan da Ibn Taymiyyah ya raunar da su a cikin Muslim, suke cewa akwai mutanen da sun fito suna ƙoƙarin raunana hadisan Bukhari, suke ƙoƙarin raunana hadisan Muslim, kuma suna aikin da suke yi ba su sani ba akwai waɗanda suka riga su yi kaza kaza. A'a, ka faɗi inda ka ga aikin an yi shi na farko, kuma ka faɗi wa ya faɗe shi na biyu, ka karanta lafazin aji na uku, ka gaya mana littafi na huɗu. Abinda ɗan bid'a, ɗan izala bai isa yi ba kenan. Don haka duk lokacin da suka ce abu kaza, malamai suka ce kaza, a'a, Wannan yayin an riga an wuce shi. Yanzu ana yayin wayewa ne. Shi ne ka faɗi littafi, ka faɗi wanda ya faɗa, ka karanta inda aka faɗa, daga nan kuma ka kawo hujjan wanda ya faɗa abin. Sai kuma in kana da tahalili ka bayyana mana. In baka yi hakan ba, wannan wawantar da hankulan mutane kake yi. Mu ɗaliban ilimi ba za mu gamsu da ire-iren wawantar da hankalin mutanen nan ba. Iya kawai abin da za ka iya yi in kai malami ne, da gaske malami ne, karanta guri. In ka karanta, faɗi littafin, ka faɗi wanda ya faɗa, daga nan kuma ka gaya mana dalilin da ya sa ya faɗa. Daga nan muna da amsa za mu baka. Amma sai kawai ka zo ka zauna ka ce malamai ma wa'anda a lafazi kaza, malami kaza ya yi shi a zamani kaza, malami kaza ya yi shi a zamani kaza, kawai a yi maka kabbara sai ka tashi. Wawa wanda bai san abin da yake yi ba. A haka ake samun ilimi? Ba a samun ilimi a haka. Tatbiki ake nema, ba ikhbari ba. Ka ba da labari ka tashi ka tafi ba shine abin da ake so ba. A'a, abin da ake so a ilimi tatbiki, ka tabbatar da abin da ka faɗa. Hanyar tabbatar da abin da ka faɗa, faɗi littafi, faɗi wanda ya faɗa, ka faɗi maganan da ya faɗa, ka faɗi dalilinsa, ka kuma tabbatar da abin da ya faɗa a ilmance. Shine ilimi. Duk lokacin da baka yi hakan ba, in ka yi magana, to maganan banza da surutu kawai kai. Duk kabbaran da aka yi maka aikin banza ne. To Allah ya samu dace. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, yan uwa, insha Allah anan za mu takaita bayananmu, saboda akwai bayanan da muke so shi ya yi mana fassara da kuma amsa bayanan, amma kasancewar lokaci ya tafi, insha Allah za mu bar shi karatunmu na gobe, shi ya yi mana cikakken bayani akan sauran tambayoyin da muke da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.